To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Najeriya ta shiga kullen corona a karo na uku yayin da gwamnatoci a faɗin nahiyar Afirka ke yin kira ga jama'a da su je a yi musu rigakafi. Hukumar Lahiya ta Duniya kuma na gargaɗin cewa cutar za ta iya yaɗuwa sosai a Afirka saboda rashin wadatar rigakafi da kuma ɗari-ɗarin da jama'a ke yi da shi. Za mu kuma je Kenya mu ga yadda tauraron ɗan Adam ke taimakawa wajen ceto raƙuman dawan da ke gab da ƙarewa daga doron ƙasa. Yau Najeriya ta shiga kullen corona wanda shine na uku kawo yanzu. An sa haramce-haramce a dukkan jihohi 36 da kuma birnin tarayya Abuja. An hana yawon dare daga ƙarfe 12 daren zuwa ƙarfe 4 na asuba. An kuma haramta taron jama'a na mutum fiye da 50. Su ma gidajen rawa da mashayu haramcin ya ƙara shafarsu. Najeriya ta ɗauki matakan ne yayin da ake ƙara nuna damuwa game da yaɗuwar wani sabon nau'in corona da ya saurin bazuwa. To galibin ƙasashen Afirka da suka hada da Najeriya suna fama da annobar COVID a karo na biyu ne. An kuma game da cikas wajen ƙaddamar da allurar rigakafin, sannan ana fuskantar ƙarancin rigakafin a duniya. Kawo yanzu Najeriya ta yi allurai miliyan 1.200 kacal, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana. To wata matsalar da kuma ake fuskanta a nahiyar Afirka ita ce ta ɗari-ɗarin da jama'a ke yi na zuwa a yi musu allurar. A kwanan nan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta mayar da allurai fiye da miliyan 1 saboda mutane sun ƙi zuwa a yi musu. Hukumar lahiya na gargaɗin cewa wasu ƙasashen Afirkar za su koma kamar Indiya wajen fama da koronar idan ba a samu sauyi ba game da yin rigakafin. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Somin allurar rigakafin kenan a tantunan hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a Goma. Akwai wasu da suka ji, to amma ba da yawa ba. Wannan ma'aikaciyar jinyar ta ce ta yi wa mutane 36 ne kawai a ranar farko.
Ban san ko menene ba, to amma akwai raɗe-raɗin ƙarya da ake yaɗawa cewa rigakafin bogi ne zai hana mana haihuwa. Ina shaida mutane su zo a yi musu allurar kare kanka ne da sauran mutane da iyalinka da ma ɗaukacin ƙasa.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta mayar wa COVAX shirin ƙasashen duniya da ke sama wa ƙasashe masu talauci allurar kwalabe miliyan 1.300 saboda sun kasa samun masu sha'awa sosai. Yana da wuya a mai da hankali akan haɗuran cutar corona a ƙasar da ta yi fama da rikici na tsawon shekaru.
Mun ji cewar corona za ta kashe mutane da yawa. To amma abin da ya fi zama matsala mai girma su ne batutuwan rashin tsaro da rashin aikin yi, saboda ba mu sani ko za mu kasance da rai zuwa gobe ba. Ana kashe mutane a yaƙe-yaƙe, sannan akwai sauran matsaloli masu tarin yawa.
A Malawi, da farko gangamin wayar da kan jama'a na tafiya daidai, to amma ya fuskanci matsala a lokacin da ƙasar ta soma amfani da wata allura da aka kai daga Afirka ta Kudu saboda ba ta santa. Wa'adin aikinsu ya kusa cika, sai raɗe-raɗin ƙarya suka soma watsuwa cewar gabaki ɗaya alluran da ƙasar ke da su lokacin aikinsu ya ƙare. Yawan masu zuwa allurar ya ragu da rabi. Babban jami'in lafiya na Malawi ya ce a halin yanzu za su ƙona kwalabe 16,000 da suka gama aiki ba da jimawa ba a bainar jama'a. Haka kuma ƙwararru kan kiwon lafiya sun ce labarai a duniya game da wani gudan jini da ba kasafai ba da aka danganta da wasu alluran ya sa da wuya a bayyana cewar rigakafin na ceton rayuka. Ɗaya daga cikin masu jagorantar kwamitin samar da allurar rigakafin na Afirka ta yi amannan an yi mummunan ɓatanci.
A Amurka an yi sanarwar cewa kaka yarda a yi maka allurar Johnson Johnson, za mu yi maka ta Pfizer ko Moderna. A galibin sassan duniya babu wani zaɓi. Don haka me mutane za su yi ne? Ba za su amince a yi musu allurar rigakafin ba. Muna buƙatar kawo ƙarshen wannan annoba a faɗin duniya tun da wuri.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ya kamata ƙaruwar masu kamuwa da cutar a India ya zama kandagarki ga sassan Afirka.
Ƙasashe da yawa na fuskantar ba kawai raguwar samun allurar rigakafin ba, a'a, har ma da gushewar yardar jama'a.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Isra'ila ta rusa wani bene a hare-haren da ta kai ta sama a birnin Gaza bayan an gargaɗi mazauna ginin da su hice daga wurin. Lamarin ya faru ne bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin zafafa kai hare-hare akan Hamas da sauran ƙungiyoyin gwagwarmaya na Falasɗinawa. Wasu mata biyu sun hallaka a birnin Ashkelon na Isra'ilar a wani harin roka. Ma'aikatar lahiyar Gaza kuma ta ce akalla mutane 28 ne suka mutu a har-haren Isra'ila tun daga Litinin. A Rasha, akalla ɗalibai bakwai sun hallaka da kuma wasu mutanen biyu a lokacin harbe-harben da aka yi a wata makaranta a birnin Kazan mai nisan kilomita 800 a gabashin Moscow. Da yawa kuma sun samu raunuka kuma suna can kwance a asibiti. Dakarun tsaro sun afkawa makarantar inda suka kama wanda ake zargi da kai harin, wani tsohon ɗalibi a makarantar wanda shekarunsa 19 ne. A Iran an soma rajistar mutanen da ke fatan yin takarar shugabancin ƙasa a watan gobe. Za a ɗauki kwana 5 ana yin rajistar. Za a gudanar da bincike akan masu neman tsayawa takarar don ganin ƙwarewarsu ta fuskar siyasa da kuma addinin Musulunci. Shugaban Iran ɗin na yanzu Hassan Rouhani ba zai sake yin takara ba saboda ya yi wa'adin mulki biyu a jere. A Kenya, masu kare namun daji sun ceto wasu raƙuman dawa guda tara daga wani tsibirin da ambaliyar ruwa ke yi wa barazana. Raƙuman nau'in Baringo suna fuskantar barazanar ƙarewa a doron ƙasa. Ma'aikatan sun yi amfani da bayanan da suka samu daga hotunan tauraron ɗan Adam na shekaru da dama don sakewa raƙuman muhalli. Ga rahoton Sani Mu'azu Kacako.
Ana tafiyar kai Nkarikoni, raƙumin dawan Baringo, zuwa sabon gidanta a cikin wani kwale-kwale na musamman da aka yi. Tana ɗaya daga cikin raƙuman dawa na Baringo 3,000 da kawai suka rage a daji. Al'ummar yankin ta yanke shawarar ɗaukar mataki yayin da wani garke ya makale a wani tsibirin da ke zaizayewa. Goman shekaru na torokon ruwa a tafkin Baringo ya sa tsibirin na ta kankancewa a kowace shekara.
The food availability on the island.
Abincin da ke akwai a tsibirin na sauyawa da kuma raguwa matuƙa. Don haka abun gaskatawa ne da kuma goyon bayan buƙatar sauyawa raƙuman dajin wuri zuwa wani babban yanki.
Hii ni habari.
Tawagar ta yi amfani da hotunan tauraron ɗan Adam don shirya kwashewar. A yanzu tawagar za ta iya ganin sauyi a matsayin ruwa da kuma yanayin ciyawar da yankin yake da shi goman shekaru da suka wuce. Sabon makami ne ga masu rajin kare gandun daji wajen ɗaukar mataki akan yanayin Afirka da ke ƙara zama maras tabbas.
These erratic patterns means that
Wannan yanayi mai yawan sauyawa na nufin dole mu yi amfani da bayani na hakika don taimakawa ƙoƙarin da duka 'yan ƙasa da gwamnati ke yi don tabbatar da cewa sun shirya sosai da kuma ƙoƙarin magance mawuyatan illolin waɗannan sauye-sauye na yanayi.
Of these climatic changes.
Dole a kai kwale-kwalen Nkarikoni sannu a hankali zuwa gaɓar ruwan. Tuni sauran garkenta sun yi wannan mawuyaciyar tafiya kuma suna jiranta a wani sabon matsugunin raƙuman dawan. Dogon burin dai shine tara ƙarin raƙuman daji daga sauran sassan ƙasar da kuma ƙara yawan raƙuman dajin Baringo na Kenya.
Tafagen wasanni kuma, Manchester City ta yi nasarar ɗaukar kofin Premier League a karo na biyar a cikin shekaru 9. Bayan tun farko a yau ta bi a rukunin Manchester United ta sha kashi a hannun Leicester da ci 2-1. Karo na farko kenan da aka lashe manyan a cikin wasanni 15 a jere. Portugal tana kan gaba a jerin wuraren da ake ganin za a iya gudanar da zagayen ƙarshe na gasar Champions League a ƙarshen wannan watan tsakanin Manchester City da Chelsea. Ba za a iya yin wasan ba a birnin Santambul na Turkiya saboda ƙa'idojin tahiye-tahiye na corona. Har yanzu kuma gwamnatin Birtaniya ba ta cimma matsaya ba da hukumar UEFA kan yiwuwar yin karawar a nan London. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na muhawara BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.